Alihi wasallam mutum ne wanda Allah ya yi masa girma, girman da Allah ya masa yanzu mun irga maka na jiki. To dama rigimar mu akan jikin ne, ai surar ne, mutum ne, shi ma mutum ne, kai ma mutum ne. Ko?
Na'am.
To wallahi gashinka da gashin ma'aiki daban ne, idonka da idon ma'aiki daban ne, kunnenka da kunnen ma'aiki daban ne, harcenka da harcen ma'aiki daban ne. Mutum ne fa in ya fito yaki, suwa za su riga shi fitowa gurin kafiran? Iska da tsoro su za su ja gaba su tafi.
Oho, na'am.
Iska da tsoro su ne shugabannin gaban yaƙin ma'aiki. Kafin ma ma'aiki ya je gurin yaƙin, da wata ɗaya za su je gurin.
Na'am.
Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa tathiruna fariqan nusirtu bis-saba wa uhlikat 'adun bid-dabur. A cikin Bukhari yake ce mana bu'istu bi jawami'il kalimi wa nusirtu bir-ru'bi masirata shahr. To dan haka shi in ma'aiki ya fito hajji, annabawa da suka mutu da shekaru dubunnai za su zo su yi hajji tare da ma'aiki, yana kallon su, suna kallon shi. Mutum ne ya mutu, ya mutu da shekara 7,000, amma sabida ma'aiki zai yi hajji, ya ce shi hajjin nan fa ba zai bar shi ba, hajjin nan tare da ma'aiki ba zai bar shi ba. Ya fito daga kabarinsa ya zo ya yi hajji tare da ma'aiki. Annabi Isa ya fito ya yi hajji tare da ma'aiki. Ma'aiki ya ji labbaika da yake yi, ya gan shi, ya ce na ga Annabi Isa ya fito yana shigowa Ka'aba yana cewa labbaik Allahumma labbaik a hajjatul wada, hajjin da ma'aiki yake yi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in ya fito yaki, mala'ikun sama za su sauko su taya shi yaki. Kai ma haka ne? Kai mala'ikun mafa yaƙin nan mafa za su yi ne don su samu daraja a sama. Akwai lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, a cikin Bukhari yake ce masa ya Rasulullah, kaifa ta'udduna ahla badrin fikum? Shin me matsayin mutanen Badar a gurinku ya Rasulullah? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa na'udduhum min afadilil muslimin, muna ganin su mutane ne masu daraja cikin musulmai gaba ɗaya. Sai mala'ika Jibril ya ce masa me? Wa kadhalika man shahida badran min al mala'ika na'udduhum min afadilil mala'ika. Haka mutanen da suka halarci yaƙin Badar a cikin mala'iku su ma sun fi daraja akan sauran mala'iku. Sabida me? Sabida sun taimaka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne aka haife shi a ƙasa, aka haife shi a ƙasa, ƙasan nan fa ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya yi hijira zuwa ƙasar Madina, ƙasar Madina ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya kwanta a guri, gurin da ya kwanta fa ya fi saman al'arshi daraja, ya fi saman al'arshi daraja. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi zama a cikin gida, gidan nan ya zamanto mafi darajan gida, kai ko a cikin gidan aljanna babu gidan da ya kai wannan gida. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari ala haudi. Mutum ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune a kan mimbarinsa, in ya hau kan wannan mimbarin fa, mimbarin nan fa yana cikin gidan aljanna ne fa a lokacin da yake zaune a kai.
Na'am.
Dan Allah sarki zaki, mutum ne yana zaune akan mimbari.
Na'am.
Amma kuma shi yana cikin gidan aljanna. Kuma baka yi saka ce ƙarya ba.
Na'am.
Baka yi saka ce ƙarya ba.
Na'am.
Akwai lokacin da wani ɗan itace na dabino da ma'aiki kafin a ƙera masa kujerar zama ga hutuba.
Na'am.
To wannan dabinon nan, wannan icen dabinon nan, sai da aka ƙera masa kujera ma'aiki ya bar shi. Da ya bar shi fa sai da aka ji kukan wannan icen dabinon nan. Kamar wani dabba, duk mutanen masallaci suka ji kukan wannan kututture.
Yana kuka.
Abun mamaki, abun mamaki, sai da ma'aiki taso daga gurinsa ya zo ya kama shi kamar jariri, yake ce masa, "Ki haƙuri, ki haƙuri." Mutane duk suna ji fa. Yana kuka kamar jariri. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya lallashe shi, ya lallace shi, har sai ya ce ba zai yadda ba, ba zai yadda ba sai an yi masa lamuni. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, "To, zan barki a hakan ki dawwama, ko kuma in barki in je in kuma binne ki a cikin gidan aljanna ki zamanto tare da ni?" Sai ya ce, "Na yadda in zamanto, in zama makwabcinka a gidan aljanna."
Allahu akbar.
Daga nan fa, abun mamaki, Sarki Zaki.
Na'am.
Abun mamaki, Sarki Zaki.
Na'am ya Maulana.
Daga nan ma'aiki ya bar shi, ita kuma ta yadda ma'aiki ya bar shi. Bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kwana 3, icen nan ta bushe.
Eh?
Da ta bushe kamar da sahabbai suka gane cewa ta mutu, suka cire shi, aka yi masa lakafani kamar mutum don girmama shi.
Kwana
Icen nan lakafani aka yi masa kamar mutum, aka kai aka binne shi. Sabida
Allahu akbar. Allahu
sabida an ga abin da aka gani a wannan icen. To, fi sabilillahi, ma'aiki mutum ne kamar kowa.
Oh, so.
Wannan abin da ya shafi jikin ma'aiki muka gaya musu. Abin da ya shafi jikin ma'aiki muka gaya musu. Ina ga akwai manya-manyan.